To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaba Paul Kagame ya ce Rwanda ba za ta ƙara marabta 'yan gudun hijirar da ke tserewa yaƙi a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ba. A Amurka an kwashe ɗaukacin mazauna garin Montecito na California yayin da ake ci gaba da fuskantar mummunan yanayin da ya haddasa matsananciyar ambaliyar ruwa a faɗin jihar. Muna tahe da rahoto na musamman daga Lebanon inda ake wani gagarumin aikin kawar da nakiyoyi masu haɗarin gaske a iyaka da Isra'ila. Zaman ɗarɗar na ƙaruwa tsakanin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da makwabciyarta Rwanda. A wani taron majalisar dokoki, shugaba Paul Kagame ya sanar cewa ƙasarsa ba za ta sake karɓar 'yan gudun hijirar Congo ba. Ɗumbin jama'a dai na ta tuɗaɗa zuwa Rwandar yayin da suke tserewa har-haren ƙungiyoyin tawaye a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Gadi ta bakin shugaba Paul Kagame.
We cannot keep being host to refugees for which later on we are held accountable somewhere or even abused I've had refugees here for over 20 years from DRC.
Ba za mu rinka karɓar 'yan gudun hijira ba, daga baya kuma a ɗora mana laifi ta wata hanya ko ma a zage mu. Mun karɓi 'yan gudun hijira a nan tsawon fiye da shekaru 20 daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo.
And we are going to ensure everybody realizes
Wannan ba matsalar Rwanda ba ce. Sannan za mu tabbatar da cewa kowa ya fahimci cewa ba matsalar Rwanda ba ce. Waɗanda suke tunanin matsalar Rwanda ce, na farko ba 'yan Congo ba ne. Ba ma son ganin waɗannan 'yan Congon a nan.
are not Congos. First of all, remove this.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Akalla mutum 14 sun hallaka a California a Amurka yayin da hadari mai tahe da guguwa da ruwa ke haddasa ambaliyar ruwa a faɗin jihar. Dubban mutane sun bar gidajensu yayin da kuma ake ci gaba da gargaɗin miliyoyin jama'a da su yi hattara sosai. An yi hasashen cewa yau za a ci gaba da yin ruwan saman kamar da bakin ƙwarya a galibin jihar ta California, kuma a wasu yankunan za a fuskanci kwararowar taɓo mai haɗarin gaske. Ga Alhaji Juru Kulbali da ƙarin bayani.
Ambaliyar ruwa ta mamaye baki ɗayan titunan wannan gari na lardin Santa Cruz sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Jihar California dai na fama a sakamakon bala'in mahaukaciyar guguwa haɗi da ruwan sama wanda ya hallaka mutane da dama a cikin kwanaki 10 da suka wuce.
Idan kana cikin ruwa mai zurfin kafa ɗaya, to motar ka za ta iya ƙwace maka. Mun ga jama'a na yin kewaye suna jin komai lafiya, amma suna jefa rayukansu cikin haɗari ne, har ma da rayukan masu aikin ceto.
A garin Montecito da ke gabar teku an umarci dukan mazauna garin su 10,000 da su fice, yayin da 'yan kwana-kwana ke gargaɗin cewa ƙasar da za ta zabtare za ta iya rufe gidaje da dama. Wannan umarni dai ya zo ne a daidai zagayowar ranar da zabtarewar ƙasa ta yi mummunan ta'adi a garin na Montecito shekaru 5 da suka wuce. Yanzu ana tabka ruwan sama a garin inda wasu fitattun mutane ke zaune da suka hada da Yarima Harry da mai ɗakinsa Meghan.
A wannan ƙoramar da ke kusa da gidanmu ba mu taɓa ganin ruwa na malala kamar haka ba. Tana da zurfin ƙafa 9. Muna da dawakai kuma a shirye muke mu kwashe su. Ya kamata mu daina yin illa ga muhallinmu. Idan ba haka ba za mu ci gaba da fuskantar bala'i irin wannan.
Mahaukaciyar guguwa haɗi da ruwan sama na baya-bayan nan ta janyo ɗaukewar wutar lantarki a ɗaruruwan dubban gidaje da shaguna.
I've never seen anything like it in my life. I've lived in
Wannan matar cewa take bata taɓa ganin bala'i irin wannan a rayuwarta ba.
Tree trunks being
Mahaukaciyar guguwar ta kaɗa bishiyoyi uku suka faɗa cikin kogi.
Shugaba Biden dai ya aina dokar ta ɓace a jihar ta California, abin da zai sa hukumar bayar da agajin gaggawa ta tarayya ta kai wa jihar ɗauki. Kuma har yanzu tsugune bata ƙare ba yayin da masu hasashen yanayi suka yi gargaɗin cewar wasu ƙarin guguwar haɗi da ruwan sama na tafe, kuma akwai yiwuwar jihar ta fuskanci wani bala'i irin wannan a ƙarshen makon nan.
To bari kuma duba wasu labaran duniyar.
A Brazil, dubun dubatar jama'a sun bazama kan tituna don mai da martani a husace kan yadda magoya bayan tsohon shugaba Jair Bolsonaro suka mamaye majalisar dokokin ƙasar. Masu zanga-zangar na ta waƙe-waƙen a kullum Mr. Bolsonaro. An kama wajejen mutum 500,000 dangane da tarzomar da aka yi ran Lahadi a Brasilia, babban birnin ƙasar. Sabon shugaba Lula da Silva ya gana da gwamnonin jihohi don ganin yadda za a kare dimokuraɗiyya. China ta daina bayar da vizar gajeren lokaci ga 'yan Koriya ta Kudu da Japan don mai da martani ga takunkumin da ƙasashen suka sa wa 'yan China saboda corona. Jami'an China suka ce wariya ce ake nuna wa 'yan ƙasar. A watan jiya ne Koriya ta Kudu ta fara ɗaukan matakai akan matahiya daga China, Japan kuma ta bi sahu ran Lahadi. Pakistan ta ce a taron ƙasashe da aka yi jiya don nema mata gudunmuwa sakamakon ambaliyar ruwan da ta fuskanta bana, an yi mata alkawarin fiye da dala biliyan 9, wato dala biliyan 1 fiye da abin da ta buƙata. Kudaden ajiyar waje na babban bankin Pakistan din ba su kai dala biliyan 6 ba, wato kusan abin da take buƙata a wata ɗaya don siyo kayayyaki daga waje. Shekara 25 kenan tun lokacin da ƙasashe suka sa hannu kan yarjejeniyar Ottawa wadda ta haramta dasa nakiyoyi. Ana ɗaukar yarjejeniya a matsayin ɗaya daga cikin yarjejeniyoyin kwanci ɗamarar yaƙi da suka yi samun nasara a duniya. A Lebanon a kullum ana ci gaba da tone nakiyoyin, musamman a iyakar ƙasar da Isra'ila, wadda ta kai tsawon kilomita 120 inda aka binne nakiyoyi fiye da 400,000. Ga Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
3, 2, 1, demolition.
An lalata nakiyoyi tara a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sun kasance a cikin ƙasa a nan a tsawon shekaru. Dakarun Isra'ila ne suka binne da yawa daga cikinsu kurkusa da juna a lokacin yaƙin 1982. A kowace rana wata tawagar masu lalata nakiyoyin na duba filin a tsanake, suna bankaɗo nakiyoyi sannan su lalata su. Su'ad ta ƙware a yanzu.
When I found the mine, I called the supervisor.
Idan na gano nakiya, sai na kira wani babba ya duba ta, daga nan kuma sai na tarwatsa ta.
He make an explosion.
Na ga kina faɗin haka cikin sauƙi, kina tarwatsa ta?
Yeah, because it's 4 years.
Eh, saboda shekaru 4 kenan ina wannan aikin.
Aiki ne mai haɗari. Wata ƙungiyar da ke bada shawara kan nakiyoyi na aiki a Labanan tun shekarar 2001. A nan ƙauyen na Arab Alawaizi kaɗai an kawar da kusan abubuwan fashewa 800. Ƙauyen na kusa ne da wata iyaka mai mahimmanci a siyasance tare da Isra'ila. Hakan na nufin ana buƙatar hanyoyi na musamman domin lalata nakiyoyin ba tare da yin ta'adi ba. Wannan wata hanya ce mara haɗari da ta ratsa ta cikin filin da aka binne nakiyoyi. A wannan ɓangare bayan fararen sandunan akwai waɗannan sabbin korayen shukokin, an kuma shuka su ne bayan an miƙa filin wata ɗaya kenan a yau. Amma kalli yadda filin ke kusa da nan. Wannan fili ne da har yanzu ke ɗauke da nakiyoyin da ke yi wa mutane illa a cikinsa da kuma nakiyoyin da ke lalata tankokin yaƙi. Suna kuma yin shuke-shuken su cikin sauri. Matsalar tattalin arzikin Labanan ta sa ala tilas suke share fili domin noman abinci.
Mun shiga cikin takaici. Ba zan iya faɗin yadda nake ji ba na rashin iya amfani da filin. Dole mu dakatar da komai saboda nakiyoyin wani abu ne marar daɗi.
A faɗin duniya har yanzu nakiyoyin na illata kusan mutum 15 a kowace rana.
Bayan take nakiyar sai na faɗi, daga nan ban san inda nake ba, da na farfaɗo kuma sai ban ga 'yan yatsuna ba.
Haidar ya fasa nakiya guda a lokacin da yake shuka bishiya a cikin lambunsa.
Har yanzu ina da hotunan raunin da na samu. Abu ne mara daɗi da ya faru. An kusa yanke min hannayena sai da suka koma baƙi. Amma na gode Allah sun warke yanzu.
An dai kawar da kashi 80 cikin 100 na nakiyoyin da ake da su a Labanan. Amma a duk shekara ana rage kuɗaɗen da ake bayarwa na kawar da su. Kuma hakan shi yasa yake da wahala a iya hasashen yaushe ne waɗannan mutanen za su iya tafiya a yankinsu ba tare da wani haɗari ba.
To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke sai an ku daga nan London.